Mu riƙe al'adarmu, mu riƙe al'adarmu, mu daina cin farin baki. Muƙaddashin Bichi, na gode, mai girma don mai girma, tafiya ka ta mulki ce, ko zaman ka na mulki ne, rayuwar ka ta mulki ce, mai dubu dubun riga. Wannan ƙungiyar mu ce, waiwaye adon tafiya.
Malamai na da suke zaune a wannan wurin, 'yan uwana da ɗalibai, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An gabatar da takarda wadda ta zame mana ƙalubale a rayuwar malam Bahaushe, domin a yanzu a zamanin da muke ciki, 'ya'yanmu da mu kanmu, idan ka titsiye mu ka ce mu kawo abincin malam Bahaushe, to sai an sha fama kafin a kawo su cikakku, bare ma a kai yadda za a sarrafa wannan abinci. To wannan takarda ta ba mu wani ƙalubale, mu mata da muke a gida da mu iyaye, ya kamata mu nusar da 'ya'yanmu amfanin abincinmu da yadda ake sarrafa su, domin an ce kowa ya bar gida, to ana sa ran gida zai bar shi. Ni jawabina shine da Allah mu yi ƙoƙari mu tsare gidanmu, mu dawo gargajiya, domin maganinmu malamanmu ta ce mana yana cikin abincinmu. Na gode.
Iyayena malamai, Allah ya saka musu alkhairi. Ni ba zan ce komai, ba zan ce da yawa ba, illa iyakaci zan yi magana ne akan taya murnar wannan ango. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya albarka, Allah ya taimake su, Allah ya zauna da mu lafiya. Mutane malamai sun yi maganganu akan magungunan gargajiya, abubuwa na gargajiya na Bahaushe ko kuma na Hausawa. To Ubangiji dai duk waɗannan abubuwan da aka tattauna aka faɗa, Ubangiji Allah ya sa mana albarka. Waiwaye adon tafiya, kayan aro baya rufe katara. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tashi mu lafiya. Assalamu alaikum.
Abin da zan fara cewa shine, na ga dokta ya ce kar a kira shi likita. To ni ma na goyi da bayan haka. Don haka ita ma profesa ba zan ce mata profesa ba, sai dai in ce mata gangaran. Shi ne ɗaya kenan. Akwai lokacin da take bayani take cewa dambu ba abincinmu ba ne na nan. To dambu abincinmu ne na nan. Ga ma dalilin da ya sa aka same shi. Wani bamaguje ne, matarsa ta yi yaji, ba ta dawo ba, sai ya ɗauki abokinsa suka tafi su yiwo biko. Abokin nan nasa sunansa Bu. To, suka tafi da shi da Bu za su yi biko. To, da suka je biko, sai ita matar a gidansu sai ta yiwo wannan abinci da muke ce masa dambu, sai ta kawo. Sai mijin ya ce, "Na gode." Sai ta ce, "Ba don kai na yiwo ba, dambu na yiwo." To, da ta koma gidanta ne yake cewa, "To, da Allah, tun da dai wancan ma ba da ni ba, amma da Allah yi min dambu." To, daga nan aka samu asalin dambu. Sai kuma irin abincinmu da suke faɗa na gargajiya wanda ya kamata a ci. Wata rana wani ɗan Kano ya tafi Ingila, yana cin abinci a hotel. To abincin sai ga abinci ya yi abinci, amma har da irin tantakwashi a ciki. Daga ya gama ya suɗe hannunsa, sai ya ɗauki tantakwashi ina taunawa. Sai wani bature ya kalle shi da Turanci yake cewa, "Look at you, what dogs eat in your country?" Wai me kare yake ci a ƙasarku? Shi kuma nan da nan sai ya ce masa, "Bread and butter." Sai ya mayar da magana, ya ce masa, "Abin da muke ci mu a ƙasarmu, karnuka suke ci burodi da bota." Ya mayar masa da martani. To wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da na ce dama zan yi bayani.
Sai ƙarin abinci ko abin sha da muke da maɗi, mantawa aka yi ba a faɗi maɗi ba, saboda ina ɗaya daga cikin abin da muke sha kamar ko lemo ko wani abu. Sai wani abinci da muke ce masa kundin kaza. Kundin kaza da yawa mutane sun san shi a nan, wake ne ake haɗa shi da gero, a dafa shi, a mutsike shi da ƙuli-ƙuli, a masa ɗan yaji da mai, nan da nan ka ga mutum ina ci ina santi. To da yawa irin abubuwan da suke faruwa kenan. To a nan na ga akwai taron jama'anmu, sai na ga ba a faɗo ma al'adun wasanni na gargajiya na da ba. Shi isa yanzu na taho da katantanwa gata. Ina son ko da mutane uku su zo su kaɗa ta ai wasan katantanwa. Na ɗaya kenan. Sai na biyu, na zo in profesa tana nan, na zo da bambaro, zan ba ta ta kaɗa te mun waƙa da bambaro. Salamu alaikum.
Al'adarmu, mu riƙe al'adarmu, mu daina tumfurin.